Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Wuri ya samu ya zauna a cikin ofishin yana kallon yanayi na. Ya ce, ina fatan dai ba a bata wa bebi rai ba ko? Na ga sai kumburi kike yi kamar wata fulawa. Dole sai da ya sanya ni dariya saboda ni ba wani kumburi da na yi, amma ya yi min sharri. Na ce, wadan Allah ya sunanka? Na faɗa hakan don na kauda zancen. Murmushi ya ce, nawa zaki biya na faɗa miki sunan? A faɗar sunan ma har sai na biya? Ya ce ƙwarai kuwa, saboda sunan na musamman ne baby. Cap ɗijan. Wai ce maka suna na baby wai? Ai duk inda nake Kubra nake fa. Na sani, amma a wuri na gaskiya baby kike fa. Dariya sosai na yi har da kwantar da kai ina nuna shi da yatsa, saboda idan ma wani abu yake nufi na san na girme masa nesa ba kusa ba. Tunda yana a matsayin matashin saurayi, ina shi ina ni, ballantana har ya kira ni da wata baby. Na ce, me yasa a wurinka na zama bebin? Na jefa masa wannan tambayar. Kallo na yayi ya shanye idanuwansa kamar mai jin bacci. Yana ƙoƙarin yin magana, sallamar shi da ƙawata ta katse shi da maganar da yake da niyyar yi. Tsayawa ta yi tana faɗin, kina da bako kenan, bari in jira ku gama. Saurin cewa ne, kai haba, ba bako ba ne ba fa, zaki iya shigowa. Murmushi yayi ya juya ya kalli Rashida. Tana kallon sa ta yi dariya ta ce, Abdul, wai kai ne dama a ofishin? Ya ce, eh mana, baki gane ni ba ne? Ta ce, ina kuwa zan gane ka bayan ka juya baya. A bani wuri zan yi magana da ƙawata. Ai ba ƙawarki bace ke kaɗai, ni ma ƙawata ce. Kawai dai zan ba ku waje. Ya faɗa yana miƙewa ya ce da ni, Kubra sai mun yi waya. Ya fice a ofishin ya bar mu. Wurin Rashida da samu ta zauna ta ce, sannu, wai ke har wajen dariya kika samu? Kin bar ni da damuwar abin da ya faru yanzu? Zuwa na ake faɗa min kina ofishin shugaba. Wai kin san ma me ake cewa a kanki? Ji na zuciyata ta harba cikin sauri na ce, me kenan ake cewa? Ta ce, dalla kwantar da hankalinki, har kin wani tada hankali, ke sai tsoron bala'i. Dariya ne na ce, Rashida, ai tsoro wajibi ne a wurina saboda na saba da tsoro tun ba yau ba. To na ji wai cewa suke yi dan gwamna ne ya kawo ki da kansa shi yasa kike wani faɗin rai har shugaban ma ba kya raga masa. Na ce, subhanallah, ni din wai lallai tabbas ba san wace ce ni ba kam, amma da ba su ce haka ba. Kuma ina jin yadda nake tsoron shugaba ma wallahi ba su kai ni ba. Ta ce, Kubra kenan, dama mutane ai baka iya musu. Yanzu dai fatan bai miki rashin mutunci ba da wannan ƙaramin bakin nasa kamar bakin asusu. Dariya ne na ce, lallai Rashida baki da mutunci. Ai ni ba a gulma da ni, kin sani tabbas sai na faɗa wa shugaba wannan maganar. Idanu ta zaro waje ta ce, ke raba ni da masifa, ki yi haƙuri ƙawata, kin san wasa nake masa wallahi. Babu wani haƙuri fa, sai kin amsa da bakinki. Na faɗa ina tuntsurewa da dariya. Ta ce, ai na san ma wasa kike yi, don haka ni kin ga tafiya ta tunda sharri zaki yi min. Ta faɗa tana ficewa daga ofishin. Aiki na na ci gaba da yi har zuwa lokacin tashi na. Na fita na rufe ofishin na kama hanyar fita domin mun yi waya da Rashida ta ce min za ta je unguwa kar na neme ta. Ina fita ban tsaya ko ina ba sai bakin titi. Tsayuwa ta ke da wuya aka kira ni a wayata. Hannu na saka na ciro ta a cikin jakata take sakale a kafaɗata. Ganin layin ɗazu yasa na kashe kiran ban ɗauka ba. Sake kira yayi don haka kawai sai na ɗauka don bana son yawan kira. Yanzu baby zaki tafi babu ko sallama? Na ji saukar muryarsa a cikin kunne na. Na ce, Abdul, baka jin magana wallahi. Ban ce maka na wuce baby ba? Na bashi amsa a taƙaice wanda yi daidai da isowar wani abun hawa. Na ɗaga masa hannu ya tsaya amma da mutum a ciki. Sai dai ban san ko wane ne ba saboda ina sauraron Abdul a waya. Ya ce, baby wai me yasa ba za ki yadda ke bebin bace? Ina yunƙurin na bashi amsa bayan na shiga na zauna. Juyawar da zan yi na gyara zamana kawai na idanu huɗu da Nasir. Sauke wayar na yi a kunne na nace, dan tsaya mai na pep. Na furta har numfashi na na sarƙewa. Tsayawar kuwa yayi bai yi musu ba, dan haka yana gama tsayuwar na fice nace, dan Allah ka yi haƙuri, na yi mantuwa ne zan koma baya. Amsa min yayi da babu komai yayin da Nasir yake ta kallo na kamar zai yi min magana kuma sai ya fasa. Wani takaici ne ya lulluɓe min zuciyata saboda ko kallon Nasir a wannan lokacin bana so domin ban mance cin kashin da ya yi min ba. Ba su yi nisa ba na samu wani na hau ya kai ni gida. Ina shiga kai tsaye gadona na faɗa na kwanta. Ina so na mance ma da mun haɗu saboda kar ma na yi ta tunanin abin da ya faru a baya. Amma samsam hotonsa a zaune a gefe na ya kasa gogewa daga zuciyata. Har yara suka dawo suka fuskanci yau bana cikin farin ciki, don haka ba su takura ni ba suka koma falo. Ƙarar wayata na ji na duba na ga Abdul ne. Tsaki na yi kamar ma kar na ɗauka, amma kuma sai na ga idan na ki ɗauka kamar ban kyauta masa ba. Sallama na yi, shi kuma ya amsa min da wa alaiki salam ya ukti. Na ce, sabon salo kiran sallah da usar. Saboda me kika ce haka?
Na ga ba haka kake yi ba ne ai, na bashi amsa. To ke fa kika ce ba kya son baby, shine na sauya. Na ce Abdul kenan, baka gajiya da batu guda wallahi. Yanzu dai menene takamaimai kiran naka? Ya ce kuma yanzu dan Allah haka kawai ba zan kira Ukuti na ce ya ta sauka gida lafiya ba. Na ce to na sauka lafiya kalau alhamdulillah. Ya ce yawwa, to yanzu na samu nutsuwa, dan Allah ki ci abinci mai yawa ki koshi, dan yau na ga ko abinci baki ci ba wani guda Ukuti. Dariya ne na ce Abdul wallahi tuhumar ka sai kai, yanzu abincin ma idanu kake saka min a kansa. Ukuti wallahi bana son abin da zai dame ki ko kusa, kuma kin san idan baki ci ba dole yunwa za ta kama man yar uwata ta sa mata ulsa. To na gode sosai Abdul da kulawa, zan ci yanzun nan. A'a fa Ukuti na san halinki, ni dai ki zuba abincin nan ki fara ci kawai sannan zan samu nutsuwa. Na ce to yau na ji dan anaci a nan wurin, na faɗa a cikin zuciyata. A zahiri ko cewa ne to Abdul bari in zuba. Shawuya na kwallawa kira ya zo, na ce ya karɓo min abinci na. Bayan ya fita ne Abdul ya ce Shawuya kuma Ukuti wallahi kin bani dariya, gaskiya a bani dama na zo wata rana na ga wannan shawuyan. Allah dai ya sa ba yawan laifi yake yi ba kike jibgarsa, shi yasa kika saka masa wannan sunan. Kafin na bashi amsa Yarima ya shigo min da abinci na a cikin plate da cokali. Karɓa na yi nace ya kawo min ruwa. Nace a'a ba yanzu ba kam, sai dai wani lokacin. Shikenan Ukuti bana so na takura miki yanzu, tunda dai an kawo abincin to bismillah ki fara ci ina jinki. Oke kawai nace da shi, na fara cin abincin saboda na san ma idan naki sai ya ce wani abu. Mun jima muna hira har sai da ya ji na gama cin abinci tukunna sannan muka yi sallama. Na samu farin ciki wanda ban san asalin samuwarsa gaba ɗaya ba, amma ko babu komai Abdul yana da hannu akan hakan, yana nuna min kulawa sosai. Murmushi na yi, na shiga ban ɗaki na watsa ruwa na fito, na sanya kayana na fita zuwa gidan su mama. Har magariba ina can ban dawo ba, sai da na yi isha'i sannan na fito na dawo gida. Na tarar da Yarima da yayansa har sun yi mana abincin dare. Kasancewar babu Islamiyya, zubawa suka yi suka ci kayan su sannan suka gyara wurin. Ni kuma online na hau domin na duba wasu kaya da nake son na siya wa su Yarima da Zulfa'u. Zuwa ƙarfe 9 ina son na koma gida mu haɗu da baba kafin nan ya shigo. Ina tsaka da duba kayan ne na ga an yi min voice call da wata namba. Fita na yi a group na duba na ga ko wane ne, sai na ga ya sake min magana da cewa Ukti. Ji na yi zuciyata ta buga, wato Abdul ne ya sake biyo ni ta WhatsApp kuma. Ai kuwa tuni na rufe datar dan kar ma ya saka ni a gaba da zance. Zulfa'u ce ta shigo da gudu ta ce mommy baban kaka yana kiranki. Dama haka take cewa babanmu wai baban kaka. Da to na amsa na ɗauki abincin na fice na cewa kowa ya je wurin kwanciyarsa ya kwanta. Ita kuma na tafi da ita tunda ita ce mace kawai a cikinsu. Bayan na shiga na zauna wurin mama na buɗe mana abincin na ce da mama mu ci, ta ce min ta ƙoshi samsam. Amma na matsa mata muka fara cin abincin muna hira, amma dai na ga yanayin fuskar ta ya sauya. Ina shirin na tambaye ta dalilin faruwar haka kuma sai ga baba ya fito daga ɗakinsa. Bayan mun gaisa ne ya dube ni ya ce Kubra, na san watakila abin da zan sanar miki ba zai yi miki daɗi ba, amma ki sani hakan shine rufin asirinki. Shiru na yi ina sake-sake a cikin zuciyata na ji ya ce abu mafi muhimmanci shine ki kasance kina ƙarƙashin wani, wato ya zamana kina da miji, kuma duk duniya ba ki da mijin da ya fi dacewa da ke da ya wuce uban yaranki. Don haka Nasir ya zo da batun yana son ya mai da ke, me kika ce akan hakan? Tunda ya ambaci Nasir na ji kaina yana min wani irin ciwo. Bare batun komawa kuma yanta nan ya bullo kenan, wannan wace irin masifa ce. Yana son kawai ya haɗa ni da babana ne domin ya san baba idan ya so abu to fa dole zai iya sa ni dole. Na ce baba ka fi kowa sanin halin Nasir da abin da ya yi min, amma idan ka ce na koma gidansa ba zan ce komai a kai ba. Ya ce Kubra ina sane da komai, amma ina tunanin Nasir ya gyara halinsa a yanda ya zo min, tunda na ga alamar hakan a tattare da shi, amma ba za ki gane hakan ba har sai kun haɗu. Baba ya gama koro bayanin ina zaune. Na ce a'a baba ba sai mun haɗu ba, kawai dukkan abin da ka yanke shi kenan. Ya ce Allah ya miki albarka Kubra, amma ki je ki yi tunani, ba zan miki dole ba tunda ke yanzu ba yarinya ba ce, amma ki sani babu gidan da ya fi dacewa da ke irin gidan Nasiru, shine uban yaranki, kuma ko ina za ki je ba za ki ji daɗin zaman ki ba kina tunanin yaranki. Na ce to baba na gode sosai zan yi tunanin. Ban sake jimawa ba na yi musu sai da safe na koma gida. Bayan na koma gida gaba ɗaya na shiga damuwa wacce ba na zaton zan sake shiga. A rayuwar aure na haƙura da zama da Nasir ko da kuwa shi kaɗai ya rage a duniya a cikin maza, amma ga baba yana min zancen na koma gidansa, yaya zan yi da rayuwata ne wai? Haka na yi ta sakawa ina kuncewa har bacci ya ɗauke ni ni kaɗai a ɗaki saboda na bar Zulfawa a can gidan ta yi bacci. Kwance yake a kan gadonsa sai juyi yake yana faman latsa waya. Da ka gan shi ka ga matashin da yake ji da kuɗi da kwanciyar hankali, amma kuma yadda fuskarsa take a ɗaure ita ce za ta nuna maka ainihin yana cikin damuwa. Zaune ya sake tashi yana faɗin oh my god, ina zan saka zuciyata na huta ne da tunaninta. Gaskiya Kubra ta musamman ce, tun haɗuwar farko ta sace zuciyata duk da cewa ina mata kallon baby, amma yadda take nuna min kamar ita babba ce. Babu damuwa dai, ko ya zan yi na mallake ta tabbas zan yi, ba zan bari ƙaunarta.
Ta yi min lahani ba ne Abdul. Shi kaɗai yake ta zance kamar yana gaban wani. Can ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Bayan ya fito sai ya sake ɗaukar wayarsa ya kunna data ya duba ya gabata online. Kashe wayar yayi ya ce ya Allah, ta ina zan same ta ne a wannan lokacin? Cillar da wayar yayi ya koma gefe guda ya kwanta. Da safe kuwa yana farkawa bayan yayi sallah ya ɗauki wayarsa ya tura mata sako kamar haka. Kubra uktina, barka da safiya. Fatan kina lafiya, ya yaran mu? To na gaida kowa ukti, amma dan Allah yau zan zo mu yi wata muhimmiyar magana da ke. Murmushi yayi bayan ya gama tura mata saƙon, ya sake duba lokaci ya ƙarfe 6 daidai, don haka ya ce ba zama sai wanka kafin Hajiya ta gama mana breakfast. A falo kuwa wata matashiyar mace ce wacce ba za ta wuce shekaru 42 ba, tana zaune tana duba wasu littattafai, idanuwanta ɗauke da gilashi, hannunta riƙe da kofin shayi tana kurɓa. Can sai ga Abdul ya shigo yana fara'a kamar gonar auduga. Kusa da ita ya zauna ya ce mamma ina kwana, ya faɗa yana shagwabe fuska. Kansa ta dafa ta ce lafiya lau alhamdulillah, kaifa ni ma hakan take. Masha Allah, yanzu auta kullum dai aikin naku sai da safe ko? Ba za ka canja wani ba kana fita ko da ƙarfe 10 ne? Ta faɗa tana kallon sa. Shi ko cewa yayi mamma ai dama aikin gwamnati da safe ake zuwan sa. Kuma ma idan nace zan sauya wani aikin ta ina zan samu wani bayan samuwar aiki a Najeriya ya zama abin masifa. Ta ce haka ne auta, to Allah ya albarkaci wannan din. An kusa gama breakfast yanzu nan zai ƙara sakaci. Ya ce a'a mamma yau kam da shi zan tafi kawai. Shikenan babu damuwa sai na zuba maka a cikin flask ko? Ya ce yauwa mamma ta, bari na je wurin daɗi na gaida shi. Su kuwa sarakan bacci marasa aikin yi na san bas tashi ba, ya faɗa yana murmushi. Mamma ta dube shi ta ce wai su Nazir kake watsiya? Zaka sani ne idan suka je ka, ni kan babu ruwana. Su mana mamma kawai sai su gudo daga wurin aikin su su ce hutu su yi ta bacci, ni kuma ina fita. Idan gaskiya ne su dinga zuwa lokacin ainihin hutun na gaba ɗaya mana sai mu yi baccin namu a tare. Dariya Hajiya ta yi ta ce wannan kuma ya rage naku auta. Shi dai bai ce mata komai ba ya fice daga falon zuwa ɗakin daɗi. Yana shiga ya ga daɗi yana kwance akan gadonsa yana hutawa. Da sallama daman ya shiga ɗakin, don haka daɗi ya tashi suka gaisa da shi. Shi ma fatan alkhairi ya yi masa ya fice zuwa ɗakinsa domin ya shirya. Don yau shirin na musamman zai yi tunda zai je zance. Kubra kuwa bayan ta farka ta shirya musu abin karyawa, ta gama komai tare da taimakon yaranta mazan. Kowa ya tafi ya shirya domin su fita zuwa makaranta, ita kuma wurin aikinta. Kamar kullum bayan sun je sun gaida mama da baba suka fita, yaran suka wuce, ita kuma ta tafi bakin titi domin tara abin hawa. Bata jima ba ta samu kai tsaye sai sakatariya. Kamar kullum ba mutane sai ɗaiɗaiku sai kuma masinjan shugaba. Zama nai ina nazarin yadda zan fara aiki yau bayan gaba ɗaya zuciyata tana ga damuwar abin da baba ya ce min na yi tunani a kai. Ba ni da wani tunanin da zan yi akan gidan Nasir domin na gama zama da shi a nawa tsarin, sai dai ban san yadda Allah zai yi ikonsa ba. Amma kuwa tabbas idan har Nasir ya gangancin dawowa rayuwata sai ya ɗanɗani kuɗarsa. Ganin zancen zuci ba zai kai ni ba yasa na ciro wayata na fara lallatsawa. Can sai ga Rashida ta iso, hannu na miƙa mata muka yi musabaha da juna muka gaisa. Ban bari ta fuskanci damuwar da nake ciki ba saboda bana son tambaya. Mun kai minti 50 kafin na hango Abdul ya shigo yana ta faman murmushi. A zuciyata na ce Abdul kenan baki kamar gonar auduga. Shi kuwa Abdul a nasa ɓangaren wani farin ciki ne ya riske shi ganin uktunsa ta zo tana zaune, sai ya ji kamar shi take jira. Don haka har wani sauri yake yi ya ƙaraso wurinsu. Amma kash, ko kafin ya zo har oga ya zo ya wuce shi ya buɗe motarsa, jama'a suka fara kai gaisuwa. Ya ji matuƙar haushi saboda ya san ba zai samu damar magana da Kubra ba tunda yanzu kowa zai wuce wurin aikinsa ne. Hakan ce kuwa ta kasance ga kowa bayan an gaida shi kowa ya wuce wurin aikinsa. Rashida da Kubra ma sallama suka yi wa juna, kowace ta wuce ofishinta. Aiki Kubra take yi tukuru sosai, ta kunna ƙira'ar Alƙur'ani mai girma cikin suratul Ankabut tana bi a bakinta domin ba ta son zama shiru. Wataƙila hakan zai haifar mata da damuwa. Kamar daga sama take jin motsin sautin tafiya yana isowa inda take ba tare ta ji sautin buɗe ƙofar ba. Da hanzari ta ɗago da idanuwanta domin ta ga abin da yake nufota. Inna lillahi, ita ce kalmar ta fito a bakinta. Ta ce Nasiru, menene ya kawo ka wurin aiki na kuma? Murmushi yayi sosai sannan ya ce kashedi na zo na yi miki Kubra. Ni ka zo ka yi wa kashedi Nasiru? Na faɗa ina nuna kaina da yatsa. Sake matsowa yayi kusa da ni kamar zai hau teburin da yake gabana ya ce tabbas kashedi kuwa zan yi miki, kuma kashedin ba akan komai ba illa akan aure na. Auren ka fa kace, har akwai wani aure tsakanina da kai ne? Kana mafarki ne? Ba fa mafarki nake ba Kubra, amma ki sani cewa ko yau nace na mayar da ke tabbas kin maido. Wani irin abu na ji ya bugi zuciyata sosai. Tabbas Nasir zai iya yin hakan, amma kuma wallahi ko da yayi haka ba zan koma ba tunda ina da ikon magana.
Babu dole domin ni ba yarinya ba ce. Na ce wannan kuma kai ta dama, abu guda na sani shine bana auren ka a yanzu kuma ba zan sake yin auren ka ba har abada. Na bashi amsa. Kafin ya yi magana sai muka ji ana mana nokin. Izini na bayar sai ga Abdul ya bayyana a cikin farin ciki yana sallama. Domin na bawa Nasir haushi ma dole ne in sake wa Abdul fuska ko zai gane ba shi kaɗai ne namiji a duniya da yayi saura ba. Na ce a'a Abdul, kai ne tafe? Na faɗa cikin wata iriyar murya mai jan hankali wacce ban san ina da ita ba. Kallo na Nasir yayi ya galla min harara ya ja tsaki amma ya ki tafiya. Shi kuwa Abdul jin irin maganar da na yi masa tuni ya rikice yana sake washe baki ya ce Ukuti, ai baki damu da ni ba tunda ko miss call ban gani daga gare ki ba. Na ce ayya dan uwa, wallahi kana zuciyata, kawai dai ka san yanayin aikin namu, ina shirin na gama na kira ka sai kuma wannan ya kawo sako na tsaya karɓa. Na faɗa ina kallon Nasir kallon wulakanci. Ya ce ayya babu damuwa Ukuti, na miki uzuri. Na tsinci muryar Abdul yana zama yana faɗin haka. Ganin ya zauna ya sa ni ma na zauna na zuba masa idanu ina masa murmushi mai kashe zuciya. Shi kuwa ya zuba min namujiyarsa, abin nema ya samu. Sai jin bugun ƙofar Nasir na yi alamun ya fita. Tuni na dawo nutsuwata na fara duba takaddun da suke gabana ina ɗaukar ɗaya ina ajiyewa. Ukti, Abdul ya kira ni. Ɗagowa ne na kalle shi na ga yanda ya lalace da kallona. Duk sai na ji kunya ta kama ni. Wanda ya yi daidai da shigowar sako cikin wayata. Dubawa na yi na ga kamfani ne sai kuma saƙon Abdul da na gani tun na asuba. Bayan na gama karantawa na ɗago na dube shi na ce ina jin ka, ka ce za mu yi magana mai muhimmanci. Gyara zama ya ce gaskiya na fasa ba yau ba samsam saboda yanzu bana cikin nutsuwata. Oke babu damuwa, idan ka shirya sai ka yi magana. Amma gaskiya ka sa min san na ji batun mai muhimmancin nan. Ya ce kar ki damu, yanzu lokaci yayi da zan kai wa shugaba fayil ɗin wurina. Ni ne akan layi, bari na je na kai masa, za mu yi magana daga baya kin ji. Yana gama faɗin haka ya fice. Bayan ya fita ne kuma maimakon na ci gaba da abin da nake yi sai na kasa komai, na koma tunanin abin da Nasir zai iya aikata min. Zuciyata duka a cushe take, ban san mafita ba yanzu, amma tabbas ya kamata na yi nisa da Nasir ko zan samu nutsuwar zuciyata. Bayan da wata abokiyar shawara kasancewa ta ba 'yar gari ba. Rashida a nan muka haɗu da ita muka saba, ina ga bai kamata na je mata da wannan zancen ba domin na san za ta so ta ji menene ainihin abin da ya haɗa mu da shi. Ni kuma bana buƙatar na sake ba wani labari na na bayan gangami. Tunda wanda yake ikirarin yana min ƙauna da soyayya ma ya gaza fahimta ta, ya juya min baya saboda kishi da rashin hankali da kuma rashin sanin ƙaddara, ina kuma ga wani can. Ina ta sake-sake har lokacin kainawa fayil ɗin yayi, don haka cikin sauri na tattara na fita. Nokin na yi masa tukunna ya bani damar shiga, na shiga ciki. Yana zaune kamar kullum ya juya baya, kujerar tana juya shi, sai dai wannan karan waya yake yi. Don haka sai na ajiye da niyyar na juya na tafi, amma yana jin sautin tafiya ta sai na ji ya ce dawo ki zauna. Cak na tsaya ina maimaita kalmar har nake ta nazarin ko dai da wacce suke wayar yake ba ni ba. Zama na yi ba dan na so ba, na sunkuyar da kaina ƙasa. Ya jima yana wayarsa cikin kwanciyar hankali, bisa ga dukkan alamu kuma da mace yake yin wayar kuma tana da muhimmanci a wurinsa, yanda yake girmama maganar yake kwantar da kai. Can ya samu ya gama wayar ya juyo cike da haiba ba yabo ba fallasa. Ya dube ni kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Fayil ɗin da na kawo ya ɗauka yana duddubawa ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce kin tabbatar duka babu wata matsala? Kai na gyaɗa masa kawai ban ce komai ba, amma kuma sai ya ce azumin magana kike yi ne? Na ce a'a shugaba, duka babu wata matsala, na bashi amsa. Oke zaki iya tafiya, ya faɗa yana limshe idanu. Fita na yi kai tsaye zan koma ofishina sai na ga Abdul yana tahowa wurina, don haka sai na dakata inda nake domin na jira shi. Yana ƙarasowa ya ce Ukti kin gama kenan? Eh Abdul, na gama tsaf, yanzu kawai hutawa zan yi har zuwa ƙarfe 2 kafin ya gama dubawa na karɓa. Na bashi amsa ina shirin wuce shi sai kuma ya ce Ukti mu je can mana sai mu yi maganar ko? Ya faɗa yana nuna min ƙarƙashin wasu fulawoyi wanda inuwa suka mamaye su, ga kuma gefe guda famfo ne ruwa ke ta malala yana zuba kan shuke-shuken. Da to na amsa masa muka je muka zauna akan abin zaman da yake wurin. Kallo ya ƙure ni da shi har sai na ji duk na tsarago, kamar ba girma ba ne keɓewa da shi yana yaro matashi har wasu su zargi ko soyayya muke yi da shi. Ukuti wai wannan kallon fa na menene? Ko dama shine dalilin da kace kana so mu zo nan ɗin? Sauke kansa yana murmushi ya ce ko kusa wallahi, kawai dai Ukti wallahi ban san ta ina zan fara sanar da ke maganar ba ne, kuma ban san ta ya zaki kalli abin ba, sannan kuma wallahi ne kaina ina jin kunyar furta maganar. Ya ƙara she maganar yana sunkuyar da kansa ƙasa. Nace haba dai, yanzu da ma har da wata magana wacce zaka ji nauyin sanar mun? Kawai ka faɗa ko menene in ji, idan na shawara ne in baka, idan kuma na haƙuri ne sai na baka na kuma taya ka da addu'a. Yace shikenan, amma dan Allah kar ki juya min baya akan lamarin. Nace kar ka dami, ina sauraron ka. Na bashi amsa cike da kosawa da jin batun. Yace Ukti wallahi ban san haka haɗuwar jini tsakanina da ke za ta zame min ba, amma dai wallahi na shiga wani tafki wanda na kasa fito da kaina saboda damuwa, amma idan kika taimaka min tabbas zan samu ƙarfin gwiwa na fito. Ukti wallahi na kamu da Matuƙar ƙaunarki. Na yi tunanin zan jure, amma kuma na kasa. Tunda ya fara maganar na ji kamar an dasa ni a gurin. Jin kalamansa nake suna shiga jikina, amma kuma na gaza fahimtar kalar shigar. Da sanyi suke shiga suke sanyaya zuciyata, ko kuma dai da zafi suke shiga suke tafarfasa zuciyata. Gaba ɗaya dai na gaza fahimtar yanayin da nake ciki. Ganin na yi shiru ya sa Abdul ya ce, "Ukti, lafiya kuwa?" Cikin yanayi na shagwaba ya yi maganar wanda ya sake haifar min da kasala. Murmushi na yi kaina a sunkuye, ina tunanin kalar amsar da zan bashi. Amma kuma da na yi wani tunani sai na ɗago na dube shi na ce, "Abdul, lafiya kalau nake, sai dai ina tunanin har yanzu baka san wace ce ni ba ko?" Na faɗa ina nuna kaina da hannuna. Ya ce, "Uktina, sai kin sanar min zan gane insha Allah." Na ce, "Ba wata doguwar magana ba ce Abdul, kawai ina son ka tuna cewa kai matashin saurayi ne, ni kuma uwar yara ce. Kaga kuwa babu yanda za a yi tafiyar mu ta yi kyau da tsari." Kallo na yi ido cikin ido ya ce, "Yanzu ukuti, akwai wani nasi daga Alkur'ani ko hadisi da ya nuna haramcin hakan?" Ji na yi zuciyata ta buga domin na san tabbas so yake yi ya ƙure ni. Na ce, "Gaskiya babu, sai dai ko al'adar mu." Dariya yayi da jin amsar da na bashi. "To kawai ki bar batun mutane da al'ada, mu ɗauki Alƙur'ani." Na ce, "Okay, za mu yi magana daga baya idan na yi tunani akan hakan." Ya ce, "Na so a ce kin bani amsa yanzu yanda na ƙosa, amma tun da kin ce haka ukuti, zan jira ki. Fata na dai Allah ya sa dai ki zo da kyakkyawar amsa." Na ce, "Babu damuwa, kar ka damu Abdul." Ban gama rufe baki na ba wani ya shigo da gudu ya ce, "Ana zargin kamar an kawo hari cikin garin nan fa." Ina yunƙurin na yi wata magana muka ji ƙarar bindiga ya mamaye garin ta ko'ina. Ganin yadda na hango Abdul har ya isa bakin gate, na sha mamaki sosai da irin tsoron su da yake yi haka. Mutane ne suke ta faman fita, ciki kuwa har da Rashida. Na hango ta tana zuwa wurina cikin gaggawa, ta binciki hannuna ta ce, "Kina hauka ne? Kowa yana guduwa ya tsira, amma ke kina tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki." Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar